Kallo, magana ba ku labari, duk na so in taɓa wata magana da kai.
To, bismillah.
Amma ina ganin samu lokaci ai wannan tattaunawa da kai ta musamman.
To.
Eh, saboda lokaci, ko mun sa lokacin da ya kamata a zama cewa Allah Allah muke a ga wannan rikicin da ka hada ya riga warware. Mai bugu an buge shi, wanda zai faɗi ya faɗi, wanda zai gudu ya faɗi. Abin da muke so mu ga kenan an yi ta ƙare a wannan gida.
Amma in kana da tambayan da zaka min, ya kamata ka yi shi saboda duniya ta sani.
Jiya ka yi hira, kuma mun san ba mai dambe ba idan ba wancan satin ba, wanda a cikin hirar ta tabbata cewa kusan wancan damban da baka yi ba ka nuna da dama da dama da abubuwa da kai wanda kake ganin cewa kila akwai cutarwa a ciki ko wani abu makamancin wannan. Shin masu kallo ne ba su fahimta bayanin da kai ba, ko kuma mu ne ba mu fahimci bayanin da kai ba, ko bayanin ne baka fita da shi yadda ya kamata ba?
To, gaskiyar magana ne ba zan ɓoye maka ba. A dambe shekara na 27 ina dambe. Don rana ɗaya ban yi ba, ba zai taɓa tada min da hankali ba. Saboda ai zumunci ita take kawo komai. Ko da ma babu wannan Dambe Warriors ɗin, yau Aminu Goje ya zo ya ce, "Dan Allah Ɓanɓarewa, ina so ka kashe gidanka. Kar ka yi wasa yau. Ina so ka je wani gida ka yi wasa." Zan iya haƙuri. Amma ni abin da ban yarda da shi ba shine renin wayo. Ka gane ko? Abin da ban yarda da shi ba shine renin wayo. Ai duk shekarun da ake yi baya ana yi, menene wanda ban samu ba a harkan dambe yanzu? Duk abin da ya kamata mu samu a dambe mun riga mun same shi, don abu na rana ɗaya ba wani abu ba ne ba. So hiran da muka yi, alhamdulillahi, mu dai ƙungiyoyin dambe ne, mu ne muka kafa damben nan, aka daɗe ana gani, har ma wayan suka ji sha'awa suna so. To mu dai muna so a ba mu mutuncin mu, mu ma mu ba kowa mutuncin shi. Abin da ya ɓata min rai bayan wannan damben shine wanda makaɗana da suna jihar Nasarawa, kuma ita Abuja, Abuja ta kowa ne. Na ce ina roƙon koda minti 30 a ba su. Aka ce a'a, wannan damben ai na Abuja ne, saboda haka a ɗauki damben nan a bar makaɗan Ali Zuma su kaɗai su yi waƙa.
Eh, to amma ina da
Saurara ka ji. Kuma ba wai wannan kamfanin ta bullo da wannan maganan ba. Duka wannan abin a cikin mu cabinet namu, mu Hausawa da muke cikin wannan Dambe Warriors ɗin. Mu official ɗin da kwaca-kwacen mu da mu ciyamomi aka bullo da wannan matsalan. Har ma hiran da aka je aka yi interview da mu aka ce don menene aka ɗauki makaɗan mu suka je. Kaga wannan ba ba adalci ba ne muke wa kanmu.
To amma irin wannan Amma irin wannan a ɓamɓarewa, ba ka ganin cewa akwai, wato kamar yadda ka ce, akwai abin da aka kau da kai akan shi ba tare da an kai ruwa rana ba, musamman ganin cewa ana cewa Nasarawa, ana cewa Abuja, ba ganin ai la'akari cewa tunda can Abuja ne suka ɗauki cewa eh, tunda an ce Ali Zuma shine Abuja, Idris Ɓamɓarewa shine jihar Nasarawa, ba ganin wannan dama aka yi amfani da ita kuma ita ce ta aka aiki ita a wannan wajen?
To wannan daman ta yi. Idan haka ne, Abubakar, idan haka ne ai final aka zo. Ni an ce in kashe gidana, shi an ce kashe gidan shi. Idan duniya da gaskiya, idan makaɗan shi za su yi wakan minti 30, ni ma nawa su yi wakan minti 30. Saboda dukkan mu haɗuwa muka yi. Yanda ya kashe gidan shi ya ba da mota 15 na jama'a, ni ma haka na ba da mota 15 na jama'a. Sannan a wannan tafiyan da ake gaba ɗaya, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani abin da za a samu a harkan dambe mun same shi, mutunci muke nema. Kuma kullum ko da yaushe.
Yanzu Yanzu Eh, kafin mu je, ina so ina tambaya.
Amma Abubakar. Wait, Abubakar, Ina zuwa, Abubakar.
Abin da ake so a makaɗan su yi, ya kamata a ce akwai, kamar yadda aka ce kila akwai wani ihsani, ko wani makaɗi ya mai ihsani.
Kowa an biya shi yanda ake biya shi.
Kowa an biya shi? To ina ganin babu wani abun ai.
Kowa an biya shi. A'a, ai rashin wakan da ba su yi ba, ni shi ya taba ni.
Amma to tsaya.
Ko ba za a ba su naira 1 ba.
Eh, amma an
Ni a ji muryar makaɗina a wannan wurin. Yan kallo da yawa
To amma sun zo ai sun yi a inda auta bai ba, ganin cewa an za dai inda auta bai ba. Sun zo sun yi can a can inda auta bai ba. Sai a daidaita sai zama cewa an samu daidaito kenan su ma.
Dakata ka ji. Duk wanda aka kai shi waje ya waƙa da wanda ya waƙa ciki akwai bambanci. Mu dai a wannan wurin ba wai muna yi don wani abu ne, muna so a yi zama. Mu kungiyoyi, wannan fa bai shafe ku ku ba. Amma ku muna so in za a yi zaman kuna ciki saboda ku ba mu shawara. Muna so duka ƙungiyoyin nan, da shi national chairman Aminu Goje, da Mamman Bashar Ɗanliti, da Shaibu Soja, da kuma Aminu Dan Auta, da shi Ali Zuma. Don Allah muna so mu yi zama, mu fahimci junanmu, mu daina gwada wa junanmu wani abin da ba daidai ba. Kuma mu A guji ɓata wa juna.
A guji ɓata wa juna.
Duk wani abin da za a yi, mu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya saboda mu gaya wa junanmu gaskiya. Saboda mu dai mun tabbatar cewa wannan damben wurin mu aka gani, aka fara gani ana so, kuma har yau har gobe mu muke yi, kuma wata rana ba mu za mu yi ba. To mu shirya ma kanmu adalci, mu yi ma kanmu abin da ya kamata. Sannan abin da ya faru ya riga ya wuce, amma gyara muke so mu yi ma abin foundation saboda bari ka ji.
Mu abin da muke so kenan, duk abin da ya zo da gyara masu kallo.
Gini, idan ka fara gini, Baka mai foundation mai kyau ba, yana iya rushewa.
Gaskiya ne.
To foundation muke so a yi wa abin saboda tubalin su zama to suna da ƙarfi.
Ƙara kiran ka ga Aminu Kaura Goje, ƙara ji cewa ka ƙara kalle shi, shi zai kake kallo.
A mai girma Aminu Goje, national chairman na kasa gaba ɗaya, muna so ka tara meeting a cikin gaggawa, duk ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya wanda suke cikin wannan Dambe Warriors, mu zauna mu tattauna, a fahimci juna, mu san muhimmancin mu, mu san darajar mu, ya zamanto cewa lallai ya zamanto da yawu ɗaya ake magana, ba wai a ringa magana ɗaya biyu wanda ba a fahimci juna ba. Wanda a matsayin ka kai ne wannan shugaba wanda Allah ya ba wannan ɗaukaka ɗin, wanda kuma ka nemo kowa don ya ci abinci. Mu ba a so ma mu shiga ba, Allah ne ya yi za mu yi. Saboda haka abin da muke so, muna so ka zanna, mu zanna mu fahimci juna dukanmu. Yanzu muna son mu haɗa kanmu, mu san meye matsayin mu, mu kungiyoyi, mu san menene ka'idan wannan
Ka san dama matsayin ka ce a ɗinke duk inda wata barka take shigowa da ake Yawwa, Amma ka san matsayin ka, tunda ka san aikin da kake, ka san kuma me kake yi.
Muna sa a ɗinke baraka.
Tunda in za a abu za a zo a nemi a ce tunda har za a yi roƙon a ce kai kaza kuma kai kaga, ka san matsayin ka. Kamar yadda na yarda cewa a zo a zauna, ni ma ƙarin kira zan yi ga Aminu Kaura Goje da kuma matsayin shi na shugaban ƙungiyoyin dambe, kuma an ce suna da buƙatar zama, ya kamata a zauna din kuma a yi abin da ya dace domin a gudu tare a tsaye tare. Abin nufi a nan shine cewa duk wani abu da za a yi a samu wasan ya ci gaba da kuma gidajen damben su ci gaba da 'yan damben su ma su ci gaba, dukkanin shi ake yi. Kuma muna fata cewa in za a yi wannan zama, kamar yadda aka ce ɓangare ka ce mana mu zama muna wajen.
Mu zama sun siya
Abubakar, ka san lokaci na hararan mu.
Na'am.
Ka san wannan shiri kusan minti 10 kace a bashi, kuma ina kan minti 10 amma ta wuce.
Hatta an dan akwai gyara.
Eh, to.
Akwai gyara, mun sa gyara, za mu iya kullewa ne.
Yau za mu iya kulle wannan shiri, sai dai abin da za mu Sai dai abin da za mu ce
A akwai wani abu a ci gaba.
Sai da kila wani lokacin kila sai zaman mun zo zaman.
To ba da mu.
In kun gayyace mu.
Sai dai abin da
Mu mun gayyaci kowa.
A'a, ba kake gayyata ba kuma yanzu ai Aminu Kaura Goje zai wannan aikin. Ka yarda da wannan?
To ai ka san kuma Shi bai da lokaci.
Saboda shi ne ciyama. A'a, ka kira shi meeting, shi zai kira suwa za su zo meeting. Sai in ya ansa wannan kiran, in ya ansa ya haɗa wannan, ka roƙi shawara ya haɗa meeting, in ya haɗa wannan meeting ɗin, shi zai gayyaci suwa za su zo.
To ni na kira Ya haɗa kuma da gaggawa.
To.
To masu kallo, za mu yi ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Idris Ɓamɓarewa a wannan lokaci. Za mu ce ku biyo mu a ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa wanda ke nan Maraban Nyanya domin kallon irin shahararrun wasannin da aka haɗa muku, wanda kuka ji shi Idris Ɓamɓarewa ɗin ya faɗa a ranar Ladi kenan. Ko za mu ce nawa ga wata, Abubakar?
Ranar zai zama ranar 22 kenan ga wata ko?
22 ga wata. To masu kallo, ni Abubakar da ni Aliyu Muhammad, sai kuma Abubakar Adam Funtuwa, mu muka gabatar da wannan shiri da kuma abokan aikinmu masu kawo muku wannan hotuna, kuna ganin su tsatsab a kyamara. Abubakar, sai ka rufe mana ko?
Masu kallon mu, mu haɗe da ku da kuma nan za a haɗa damben 'yan jarida Aliyu Shagon Ɓamɓarewa da Ali Terminator. Masu kallon mu, mu kasance lafiya.
Ciniki faɗa bara ya maye. Mai ciniki faɗa bara ya da maye. Wawa ka tura hannu ƙogo. Wawa ka tura hannu ƙogo. Na gaya ma 'yan guruma, na gaya ma jamawa. In yaron ga ya cika ƙarhi, nan gaba akwai aikinsu. Sannan borowa mu mai turaye. Ina Alhaji Aminu mai ƙungiyar garin Katsina, ɗan gwamba na ya ba ma da Allah. Aminun ɗan auta ƙungiyar garin Katsina, amma ba sai ka gyara tsayinka. Na gama hasada suna dibinka. Na gama hasada suna dibinka. Eh. Taho da bindiga gaba. Na duna mai masaukin baki. Na duna mai masaukin baki. Ina biya biya kashe kwari Alhaji Aminu, na gode mai. Ina biya biya kashe kwari Alhaji Aminu, na gode mai. Mai anguwa masoyi nawa.
Shawara ban Ebola.
Biya bala yari maye. Na duna ga maza nan ga ka.